Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Inda idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi muku bayani akan cewa lokacin da Abdulmutallib ya alwashin cewa idan Allah ya subhanahu wa ta'ala ya bashi 'ya'ya 10, idan sun balaga zai yanka ɗaya da cikinsu. To wanda ban bayani akan cewa shin wane ne aka zai yanka ɗin ba, mun faɗa ba. To a yau za mu ci gaba daga inda muka ɗaya. To bayan ya fi 'ya'yan nan 10 cif cif, sai dukansu kuma suka balaga. Bayan sun balaga, sai na 10 ne ya zamo shine Abdullahi. To ana kaci-kaci, to shin wa za a yanka, na boko ne, na bin, na ukun ko na 10 dai ana ta tunani. Aka ce kai ƙuri'a za a yi a gani. Ana yin ƙuri'a kai aka sa aka watsa, ana watsa kai ya ɗauka, yana ɗauka ya nuna Abdullahi. To ya za a yi? Ba zai shi fa ba zai iya yin kaɗan ɗan shi ba. Allah ya sa masa san Abdullahi ne magashi ne na ƙarki magashi duka kowanne ya balaga. Ya ce ya sa raƙuma 10, tunda mai mulki ne. Ya ce ya sa raƙuma 10, mai mulki ne domin shi wannan Abdulmutallab ɗin. Aka ce a ƙara yi, aka ƙara yi dai ma aka sa ya ƙara nuna Abdullahi. Ya buɗe ga Abdullahi, ya ce a ƙara 20, haka 30, haka aka zo yi na 100 ne da ya yi samu ya sa akwai nuna raƙuma. Nan ne sa duka raƙuman nan ƙwara 100 nan dukan sai da aka yanka su, aka soke su, aka yanka, aka kai su sadaka, aka kai su waje aka yanka, aka yi sadaka. To wannan raƙuma 100 da aka sassoke su, aka yanka su, aka kai su waje aka raba, ya zama mene fansa na fansaran Abdullahi shi kadai. To nan ne fa Abdullahi shi ma ya zama a raye, wanda kuma Abdullahi nan shi ne ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma in shi wannan fansan da ya zamo aka fansaran Abdullahi, to da shi ne da addinin musulunci ya zo ya dare shi cewa mene duk wanda ya kashe wani to sai ya bada raƙuma 100 duk an soke su, an ba da su fansa kenan akan wanda ya kasance ya kashe shi. Wanda kuma bayan haka mun ji cewa ana kiran manzon Allah cewa mene bin Adnan, dan shi ma manzon Allah kasance kakan shi ana kiran kakan manzon Allah da Adnan. To kuma wannan Adnan din ya kasance shi ma fa yana cikin kakannin manzon Allah, kamar yadda Allah ka ji kan Sheikh Aliyu Na Mangi yayin da yake cewa mene Rabbana domin Muhammad sa sahabbai ne umuman na baraci zama a leman shugaban bayi Muhammad ji kan Adnan dan Suwai ba. Ga cewa Adnan din ya fito cewa mene manzon Allah ya kasance shi jikan Adnan ne dan Suwai ba. To dan manzon Allah yake nufin wannan abun, wanda manzon Allah nan shine ai jikan Adnan dan Suwai ba. To fa Adnan shi ma yana cikin kakannin manzon Allah. Kada mu ji dan mun ci a wata ruwayan wannan shi ma yana nan a cewa Adnan shi ma yana cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma shi wannan Abdullahi wanda aka fante shi da raƙuma 100 da raƙuma 100, to shine wanda fasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma kan shi, kuma shine wanda ya haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kafin ya haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hasken da ke tattare da shi, sauran malaman Yahudawa mata sun kasance suna masu mene, sun kasance sun gane abin da ke tattare da shi wannan Abdullahi. To fa daga nan ne mata da yawa suka nemi Musa ga ya aure su. An to tun da su Yahudawa ne, sai a samu hasken manzon Allah ta hanyar ya zo ta hanyar Yahudawa. To shine fa wata mata inda ta tare shi tana buƙatar misali mene, misali faɗo jikinta domin ta yi zina da shi kwai dan hasken dai manzon Allah ya dawo ita ma cikin ta dawo kawai tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, bai yadda ba. Wanda to da ta ce mishi cewa ya aure ta, ya ce shi fa ba zai aure ta ba. Ta ce mishi to dan ya auko mata, ita kuma za ta ba shi raƙuman da aka fante shi da shi raƙuma 100, in ji wannan matan. Shine mata fushi Ya ce mata mene, kamar yadda ya zo a cikin fahimta Ahmadiyya: amma haramun falmamatun dunahu falihillu lajillun fastabinu. Cewa mene? Amma haramun falmamatu dunu, akan in aikata haram wanda in ta mutuwa, in tashi in mutu akan in aikata haram. Falilu gwanda in jira halas dina lajillin, ba a nuna wani matsayin da kuke bayyana shi ba, cewa ai za ku banke ni kuma 100, ba wani girma da kuke bayyana shi ba. A'a, kawai halas ne ke jira ya zo wanda mata ta ce ta halas, in ji shi Abdullahi inda da bai yadda ba. Sannan bayan haka da Abdullahi ya koma gida, saboda ganin wannan abin mata suna ta diban shi sai aure su, ko ya faɗa ma mahaifiyar shi cewa ta dibo mishi mata wadda zai aura, ta ɗan dibo mishi mata wadda zai aura. Mahaifiyar shi ta amince, ta dinga mene zagayawa gidajen Larabawa da Ƙuraisha, ba macen da ta mene ta burge ta irin wanda yaron yake so, wanda Abdullahi yake so, sai wace? Sai gidan Wahab da ta ga Amina. Haka haka shi ma ya amince, Abdullahi ya amince, baban shi ma ya amince, aka yi aure. Abdullahi ya aure Amina, aka amince. Daga nan fa hasken manzon Allah shiga cikin Amina, daga nan ita kuma Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma Amina da Abdullahi nan sun kasance ba su haifi kowane ɗa ba a duniya, ta kasance ɗan da kaɗai suka haifa shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai suka haifa. Wanda kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? Hakika wautan jahiliya kasance bai taɓa aukuwa ga kakannina ba, tun daga mafina har zuwa kakannina haka zuwa ga Annabi Adam, watan jahiliya bai taɓa aukowa zuwa gare ni ba. Wai a ce an same ni ta hanyar ko zina lafto, ta hanya ne wanda babu wani aukuwan jahiliya. Kamar yadda manoma ya faɗa cewa mene, kamar yadda Imam Busiri ya faɗa cewa amtazali fi dama iril kauni tughtar lakal ummahatu wal aba'u. Cewa mene? Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gushe ba da cikin kasancewan jina ne Allah subhanahu wataala kan ce na mai zaɓen mishi iyayen shi maza, yana zaɓen mishi iyaye maza da kuma iyaye matan duka. Sai Allah ya zaɓen manzon Allah, sannan Allah yake ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin. To a nan za mu dakata a karatun mu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana ilimi da hazaƙa da basira, kuma Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kashe mu a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ɓoga mu a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda gajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, kuma Allah ka zo na da ƙasar mu lafiya, inda gajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, kuma Allah ka saka mu malaman da alkhairi. Billahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.